Zan Kawo kashi na uku. Sauran jikinta na bayyana gaban idonsa. Jabiru ya haɗiye yawu sannan ya miƙa hannayensa domin ta zo. Ta nufo tana rangwaɗa tare da faɗawa jikinsa kamar mayunwacin jariri. Haka Jabiru ya kafa baki akan 'yan fulanin Jamila yana sha. Ita ko ta gantsare ƙirji tana faɗin ash ash. Kafin kyaftawar ido sai ga Jamilu kwance tsakiyar gadon nan. Shi ko Jabiru a nan shi ma ya yi sakiɗar habba yana lalubo ƙofar gusunta. Ƙofar gusun nata ya yi ruwa sosai domin yana so ya samu harƙalla, sai ga ruwa nan gangarowa kamar an fasa ledar fiyo wata. Jabiru ya ji gusun nan caɓal-caɓal, zuciyarsa ta yi masa daɗi. Ya fara mata kwakule akan ɗan belin gusun nan yana ɗan lallaye ta. Shi kuma shi Jamil yana ɗan lallaɓa shi. Jamila ta ruɗe ta fara yin sama da ƙugunta tana cewa osh mm. Daga nan sai Jabiru ya ji hannaye mai taushi a kan zarmalunsa yana taɓa. Kafin ya ji tana taɓa sandar zarmalun nan, tana amfani da ruwan da ke gangarowa daga bakin zarmalunsa tana lagudar zarmalun nan da shi. Daɗi ya ƙare mamaye Jabiru. Yana hidda hannayenta daga cikin gusun nan sannan ya ware ƙafar, ya buɗa su gefe da gefe sannan ya ɗora ƙafarta na dama a ɗayan kafaɗar. Habba malam, sai ga gusun nan ya fito kan idonsa karkar. Ga wani ruwa nan yana gangarowa daga ƙofar gusun nan, ruwa mai kauri da tada hankali. A nan ya ƙara rikicewa ya kama zarmalun nan cikin rawar jiki ya buga mata cikin gusun nan. Jamila ta ji shigar zarmalun nan ta ɗaga kwankwason ta sama ta ce ah oh. Jabiru ya runtse idonsa tare da yin huci shi ma ya ce shh ah. A nan fa Jabiru ya runtse idonsa babu ƙaƙƙautawa ya fara buga mata gwazo. Zarmalun nan tana lumewa cikin gusun nan cakwal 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 cakwal. Daɗi ya rufe su gaba ɗaya. Jamila ta ci gaba da ihu ah ah da ƙarfi. Ƙara buga min ita ciki mana. Jabiru ya riƙe ƙafarta da kyau ya ƙara kafta mata gwazo, Kwankwaso na lanƙwashewa, zarmalun nan kuwa na lamewa cikin ramin gusun nan. Can sai Jabiru ya ji alamun ya kusa kawowa ya fara cewa ash ash Jamila zan kawo. Wayyo na kusa kawowa ah zan kawo ah na ce. Baban Sandi, menene haka? Me kake haka ne? Muryar Jamila ta tashe sa daga mafarkin cin gusun da yake. A firgice ya tashi ya ga zufa ta rufe sa sharkaf, ta ko ina zufa yake ba ƙaƙƙautawa. Ga hannayensa cikin wani laguda zarmalunsa. Ya kalli Jamila da take tsaye a kansa. Ya ga cewa yanzu fa ita ce a gwale a gabansa yana turmusa sa da zarmalu cikin mafarki. Ya buga mata rar tare da jan tsaki. Jamila ta ce haba mai gida, a falo fa ka zo kana ta surutu, hannunka cikin ɗan kamfanka sai zuba kake yi. Jabiru ya kalle ta ya ce me kika ji na cewa? Jamila ta ce na ji kana cewa zan kawo, za ka kawo. Jabiru ya ce to uban me yasa baki bari na kawo ba? Kika tashe ni. Jamila ta ce haba mana Sadi. Fa Sadi fa ta zo ta same ni a ɗaki. A guje tana cewa ga baba can yana kuka a falo kuma yana taɓa wandon shi. Shine na fito a guje in ga me ke faruwa.